Son ya ji sai ya ce Kabirun shegiya, ba haka suke cewa ba? To yanzu wanda ya ce Kabiru Gombe na yaban abin da ya kyauta, yana zagin hukuma, yana zage-zage, yana neman a yi ma hukuma huruji da wani iri. Amma lafuzza na Shi'a sun shiga ga bakunan mutane tun da ƙasar garwaye take. Kamar wada kai ma kana lafuzza miyagu ga malamai yardaddu, wayanda malamai na ƙasar Saudiya da ƙasar Saudiya ta wasaka su, sai ka zo ka ce 'yan bid'a ne, ka zage Saudiya, ka zage malaman. Don bai yiwa in ga mutunci malaman da kake cewa su ne sun cewa da mun yarda da aƙida shi da ɗabi'a shi da kaza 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 kaza, har mun ba shi shaida. In ka zo ka ce ƙarya suke yi, me ka yi? Na haka sai mun je a hankali. Ni ban san inda muke son mu kai ba. Wai yanzu don ni yanzu an ce sami naka ya haifo wannan gaskiya, in har kun faɗi haka gaba ɗaya zan wurin Allah ba haka nake wani a ranar babu. Amma kai ɗan izala kana kuskure, dole ka yadda ɗan izala, dole ka. Kai ɗan kaza, kai ma kana kuskure, dole ka yadda. Me ake buƙata? Tuba da neman ilimi ko da wani lokaci da neman a gyara. Har yau baka taɓa samun an yi rikici Najeriya zamanin Malam Abubakar Gumi ba bai tashi ya ja hankalin mutane cewa a zauna lahiya, a zauna lahiya. BBC suna da miliyoyin malam sosai game da cewa ko a yi rikici Zaria, jami'a masu tadda zanga-zangar Zaria suna nan da ransu, ba su bari ba yanzu. Lokacin da rikicin Zangon Kataf ya tashi, ana ta wa'azoji masu zahi, musamman masu wa'azin turmi, Malam Abubakar Gumi babu inda bai kai ruwa na ba rana ba. Lokacin da matsalar Saddam ta faru, wasu suka ba Saddam goyon baya game da yaƙe-yaƙen shi, ko ba haka ba? Shi Malam Ismaila Idris faɗa ya yi matsayin shi na shugaban majalisar malamai na ƙungiyar, faɗa ya yi da masu goya Saddam baya ma saboda suna ganin bai kyauta. To ashe yanzu in ka zo ka ce wannan ita ce kuma aƙidar tasu, baka kyauta ba. Amma dai wallahi ne na sani akwai malamai daga cikin izala wayanda bakinsa ka gwabcewa su yi mugun-mugun zafi wani lokaci, kuma kuskure ne, amma ba da yadda shugabannin suke yi ba. Misali, wannan na fara shi tun kafin fara komai don kada in je in mance da shi. Lokacin General Buhari yana farkon hawa, Malam Ismail Idris rahimahullahu ya tashi da wasu malamai sun je gidan Malam Abubakar Gumi. Akwai rekod ɗin abin. Da suka je gidan Malam Abubakar Gumi ga sallah, suna mai barka da sallah, ya hito yana gaggaisawa da su. To sai ya zan mutane na son gaisawa da Malam Abubakar Gumi, wanda ya gaisa da malam sai ya sake zagayowa ya zo ya ƙara gaishe shi, ya koma kuma ya sake zagayowa, gaisuwa ta ƙi yankewa. Har Malam Ismail Idris rahimahullahu ya ce, kai, ya za ku wulaƙanta malamin? Ba wanda zai raina malami. Sai ya ce, a'a Sama'ila, ba su ai iyaka yau ɗaya na ba ganin jiya ba mutane. Ya ce, to ya suke zuwa suna gaisawa da kai kuma su yi ta zagayowa? Ya ce, ai tun da yau ɗaya na ba su, ai na san dai koma gida za ku yi ko ɗaya abin da malam ka faɗi kenan, babu komi. Sai mutum ya gaisa da malam haka, sai kuma wasu gaisa, sai ya sake zagayowa ta daura da inda kuma sai ya ƙara gaisawa da shi, ya daidai ya gaisa da wa? Da malam ɗin. Haka ne ko ba haka ba? Izala ba ta taɓa rubutawa ga jarida cewa a kashe ɗan ɓangaren kaza ba, amma duk ɓangarorin nan kowane ga jaridar su za ka ga faɗa a kashe wani, a kashe wani, a kashe wani. Amma kan tabbas wallahi ana samun malamai izala wayanda bakin su ka gwabcewa, ka gwabcewa, ku gane, ka gwabcewa Amma makasudinsu kullum faɗa ne da shirka da biɗa. Amma ana samun wani lokaci wani shugaba ya zo ya hau mutane karkace ba daidai ba, sai wani zahin zuciya ya ɗauke shi ya yi kuskure ya hau wannan shugaban. Da ne kuskure na ɗauke shi ko kuma rashin fahimta abin. Amma da'awar an azata ne akan mi kada wanda ya kuskure ya kira a yi yaƙi ko zanga-zanga ko menene. Don haka shugaban Boko Haram da ana magana 'yan bid'a ya ce 'yan Izala su ne 'yan bid'a, ya kuma faɗi mutanen da hannunsu, ko bai faɗi ba? Amma ya ce yana da alaƙa da Izala, ya ce ba su da ba mutanen ƙwarai ba ne wayanda ba 'yan Izala ba, ya ce su annasu. Sautin shugaban Boko Haram yana nan a Facebook, na ce a Facebook, a YouTube yana nan. Kuna fahimta ta sosai ko ba haka aka yi ba? Don haka aka zo ana wa Malam Abubakar Gumi tambaya a waccan ziyara na koma, wannan ya yi mai tambaya ya da amsa, wannan shi mai tambaya ya da amsa. Za a koma sai wani ya ce, "Akramaka Allah, ni fa ina da magana malam. Mu dai 'yan Najeriya ne, muna son mu yi wa'azi, amma duk lokacin da muka so mu yi wa'azi sai a zo a bi mu a yi ta harbin mu, ana ɗaura wasu, ana watsa mana tear gas. Kai malam, in muka zo muka yi ma magana muna son mu rama, sai ka hana mu." Magana tana sai malam yayi ne ya zuga su ko ya hana su? Suka ce sai ka hana mu. A wannan lokacin Malam Ismail Idris rahimahullah yana da me alluran nan na sojoji, ga ƙarfin imani yana shigo shi. Ya ce, "Malam, bari ba su amsa." Malam ya ce ba su amsa. Ya ce, "A dan kuka tahi lahira za ku ce ma mala'ikun azaba sojojin wannan gwamnatin sun hana ku, ko kuma ya kuke so ku tafi, duk abin da zai faru ya bai faru ba." Take sai malam ya ce, "A Sama'ila, ko alama ba haka al'amari shi ba." Ya ce, "Ku tafi a hankali, karantawa ne kuke son ku yi." Me ya faru? Malam Ismail Idris ya faɗi wannan magana. Harbin da aka wa wasu, ana mi ana ɗaura wasu, ana watsa musu tear gas, ana je musu ciwo. Kuma ba cewa ya aje a yaƙi ba, cewa ku je ku ci gaba da wa'azinku, ko an kashe ku ba komai. Shi ba cewa a yaƙi. Ka samu muƙabalar Malam Ismail Idris da Sheikh a wannan malamin nan na Zaria, subhanallah, Albani, nan cikin Ghana, wani gari ne daga cikin garuruwa bayan Accra? Kumasi. Sheikh Abul Hakam Al-Muntaka Kumasi. Muƙabalar Malam Ismail Idris da shi Abul Hakam ko Abdul, to na manta dai, amma samtin Al-Muntaka Kumasi dattijo ne sosai. Muƙabalar su da farko, ka ji abin da Malam Ismail Idris ya ce mishi. Ya ce, "Mu idan za mu je wajen wa'azi ba mu riƙa bindiga, ba mu riƙa wuka, ba mu riƙa kaza kaza. Mu kawai muna wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Mu ko da ka zage mu ko ka da kyau, ba za mu ce maka wani abu ba, sai dai mu ce maka salama. Mu ba yan jundullahi ba ne." Haka ya ce mishi. "Kuma da ka san mu yan jundullahi ne, da ba za ka zo wurin mu ba." Haka Malam Ismail ya ce, "Mu ba ruwan mu da faɗa, mu muna wa'azi ne kawai, kala Allahu, kala Rasulullah." Sai yaya? To shikenan, sai in ce dama asalinsu kuma saɓanin abin da kuma sun ka faɗi. A'a, amma suna kuskure, suna kuskure ko ba su yi?
Suna yi don akwai wa'azojin da aka yi na kuskure ɗin akan haka, amma ba shi ne makasudin ba. Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Ina fatan muna tare sosai. Duk wanda ƙungiyar Izala ta iya ban takaici, to bai yiwa in zo in ɗora mata abin da ba nata ba. Ba haka ake yi ba. Ya kamata mu lura, social media ɗin nan ba an yi shi ne don ka ɗaura kanka ba. Waɗanda suka yi shi kuɗi suke nema, shi yasa sun bakka sai ka ci mutuncin waɗanda ba su cancanta ka ci mutuncinsu ba. Idan ka zo, tsaya saman titi kuma ka tsaya kan hannunka. In ka cimma mota yawa, in suna ma yawo sama hanya, in sun ka binnan kasa kanka ka wuce, yan godi ya wuce da su, wannan kaddara ta ci su. Haka ake yi. Amma bai yiwa yanzu ina son a fahimce ne yanzu sai na ɓaci wani malami in kama sunan shi. Ni ban kama suna. In gina yan bidi'a ne, da na ce yan bidi'a shi kenan. Wanda duk ya ce da shi ake da shi ne shi ya ɗan bidi'a. Ban dai kama sunan ka ba. Amma in abu ne da ya shahi yabo, ina iya faɗin sunan mutum ko sunan sarki, in ce sarki kaza ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ina fatan muna tare sosai. Ba kuma na ce yadda nika yin shi a sunna ba. A'a, ni tsari na ne na karantarwa ta ne. In kana iyawa da ka hauka ta cewa sami naka ɗan iska ne, azzalumi ne, mutumin banza, kaza kaza, ba yawa Allah sai ne baka dai hana gari ya waye. Inda kana iya hana gari ya waye, to da akwai matsala. Ina fatan muna tare sosai. Na shigo mota da Gambo mai waƙa daga Koko zan zo Yawuri. Ina za ka? Nace Yawuri. Bai gane ni ba. Ina nan baya da casbin shi yana riko, ya ci goro duk ya sako shi ga gashin shi. Lokacin Obasanjo ne. Sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddarci muka zo wani gari wanda yanzu garin ya tashi nan kusa, in ka tashi zaka je Fashin Dutse, akwai wani gari nan yamma ga titi da darbejiya, ana ce garin Malam Gardi. Da akwai mutane wurin, na ma san mutanen garin tun da dumbun ya ce a yankin. Mai zai faru? Sai direba ya tsare motar Gambo, wata Lite Hiace mai launi na brown haka. Sai Gambo ya ce, "Ina zuwa?" Sai ya ce, "Babban rami." Sai ya ce, "Nawa kasa ana zuwa?" Sai ya ce, ₦30. Kuma ko ₦200 ba zuwa. Amma sai ya ce ma Gambo ₦30, bai san Gambo ba ne. Sai ya gwabzo wani irin mummunan zagi ya kwaba da shi, ya ce, "Ka tai ka ba uwarka ka hauta ta kai ka." Ina bayan mota yana sauraron shi, motar shi. Mun ka karo gaba, mun zo ina Tunga Giwa, sai wani makeri da kayan karafa, kalon ma ya buga kalon ma ya sa cikin buhu, sai ya hau mota. "Ina zuwa?" Ya ce Makirin zai je. Ya ce, "Bismillah, hau mu je. Nawa ake zuwa?" Ya ce, "Kaza kaza ake zuwa Yawuri, kaza kaza." Ya ce, "To, na raga ma na zuwa can Makirin, kawo na Yawuri kuro." Gambo ya mai haka, wato ya shirya da in ka zo mai ba daidai ba, sai ya zo ma ba daidai ba. In ka zo mai da mutunci kuma, sai ya ƙara ma mutunci. Sai mun ka zo mun ka samu 'yan sanda nan wajen Gwalangwa, lokacin na 'yan highway suke, 'yan sanda na highway. Mun ka same su, sun kai su 11 nan, su da yawa, sun tattara motoci, kaza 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 kaza. Muna zowa sai ɗan sanda guda, "Driver, park your motor, get out, get out, driver, park your, I said that, park your motor." Sai shi direban sai ya dubi Gambo, sai Gambo ya ɗebo wasu ₦40 ya gaggu ba an sa su ko gidan mai. Sai ya ce, "An shi ka kai musu, na dai san yunwa ce da talauci ya dame su, ya tabbatar su." Su kuma gasu suna ta jijjiga bindiga, suna zare idanu, suna son su firgita Gambo kuma ko kallon su yaƙi. Ya ce je aka yi musu dama su Allah ya tsine ma albarka duk cikin 'yan boko. Ashe shi ba wanda daga cikinsu ya ji idan ai sai sun haƙara burewa, ba su gane Gambo ba. Sai an ka je, direban ya je kai ma shugabansu, sai ya yi watsi da kuɗi. Sai ya ce kawo min su, ubana kakansu Obasanjo shi ya bani su. Zan ta in kai mai in ce 'yan sandan da a hanyar Gwalangu kusa ga Yawuri sun ce ba su son wayannan kuɗi da kan ba. Sai wani daga cikinsu sai ya gane cewa Gambo ne. Sai ya ce, "Ab, haba Baba Gambo, ashe ba kai kace da mu da wa da wa duk yaranka ba ne, kaza kaza kaza, mu ne kuma yau sai abu ya zallace mutunci, kaza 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 kaza." Sai ya sheka ya ce, "Wallahi na Gambo, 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 ah, subhanallah, oh God." Sai ko sun kashe ko ni dariya ta kume ni baya, dariya ɗaya nake yi, abin ya ban dariya. Sai sun ka ce, "Baba, ya mayaya da shekarunka, Baba Gambo, ka ne muna maganganun banza?" Ya ce, "Ai in dai baka cikin masu busa ƙaho, baka cikin masu iya hana sahiya ta waye, na rantse da Allah kallon banza na kai ba, komai ba ka iya yi in kai an limamin duniya ne. Don haka na rantse da Allah yau in kun sake sa kaki bakin jibi, Allah ya kashe ni shi min kaza kaza kaza." Sun ka dawo suna ta bashi haƙuri, suna haba Baba Gambo, sun ka ɗauko kyauta ma sun kai mai, ya ce bai so. Shi za a wace ya motar ga in ya ga dama yanzu sai ya sa mata wuta ta ƙone. Don haka an ka bashi su ɗaya rana guda huɗu an ka bashi. Shi za a gwada ma, ya ce duk ɗan bokon ƙwarai yana cikin ohis, don ohis ya ce musu, ya ce yana can cikin ohis an sa mai fanka da AC yana sha. Ku Allah ya tsine ma albarka, kun ka ɗauko bindigogi kun ka dawo daji, ba inuwa ba rana tare da ku, babu rahama. Yayi ta girka musu zagi, yayi ta girka musu zagi. Menene fa'idar kisa? Ka sani in ka ce zage-zage za ka yi, za ka haɗu da wanda ya yi ka iya zage-zage, kuma ba zai ji tsoron ka ba muddin dai ba ka iya busa ƙaho ko kuma me ba ka iya hana gari ya waye. Don haka sai an je a hankali. Addinin na wallahi addinin ladabi ne, kuma yana son ka yi ma mutum mi insafi gwargwado, ka faɗi abin da annashi nan ga asalin abin da adda'awa. Amma ana samun wasu daga cikin malaman izala bakinsu ya gwabce su yi zafi wurin da bai dace ba. Mutum na zafi, ni kai na in wa wasu tsawa in ce ba haka ake yi ba. Kuma wallahi tallahi da Malam Abubakar Gumi mai hitina ne, da shugabannin Najeriya ba su yarda da shi ba. Duk shugabannin da aka yi Najeriya ba wanda Malam Abubakar Gumi ya faɗa da shi. In sun samu saɓani, can yake zuwa ya same shi ya faɗa mai magana su sulhunta. Ba titi zai biyo da mutane a zo a yi zanga-zanga ba. Amma an samu abin lokacin Shi'a ta kullu, ga MSS Shi'a ta shiga ciki, sai ya zau zahin da wasu ke yi, sai wasu malaman izala su ga kamar wannan abin ya dace. Ina nufin wasu matasan izala sai su bi wannan. Wanda bai sani ba zai ce ai da'awar izala ce. Ba haka da'awar izala take ba. Idan ka ga yan izala na bin titi suna rangadi, yan agaji ne ke motsa jini don su ƙarfin yin aiki. Shi ko wannan tirenin babu wanda ya ce addini ne, balle ka ce bid'a ne. Da an ce wannan zangadin addini ne, da sai ka ce ai sun yi bid'a. Amma motsa jini duk wanda mutum ya yi, in dullo zai rinka yi, in dai bai jin tiyo zai yi ba, bai ce haka a sunna ba, babu dama ka ce ya ce addini. Amma dai a yi hattara. Muddin haka na iya ƙillewa ka zabga ma wani zagi, ko ka samu babban malami, Malam Musa, ka ce mai Musa da gangan, to ka yi hattara in an tashi ƙwallo da kai, wallahi tallahi in wata ƙwallo tana samu a ɗauke ta, to kai taka wallahi ba ta haɗuwa in ka samu 'yan ƙwallon ƙwarai. Amma fa shawara ce, kunu ne ga yana an zube mai zafi, wanda duka iya ɗiba ya ɗiba ya cika kwano ya sha. Insha Allah, Allah ya sauƙaƙa.
An fahimci wannan sosai? Ba haka jiya mun kai magana akan kada ka kuskura zahi ya ɗabe ka, ka samu wani babba ka yi magana ba, ya ɗaure ka kuma ba iya an soka, ko dai an soka ka sha bugu. To me an kai? Ai da muguwar rawa.